Alƙawarin Masoya, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Alƙawarin Masoya, littafi na 9. Littafin da ya gabata, littafi na 8. Mun dakata ne daidai inda kai ƙaramin ɗan iska, ina yi maka magana kana tafiya saboda ka je ka haɗu da 'yan iskan abokanan naku ku shiga gari ko? To yau ƙafata ƙafarka har makarantar naku, abincin ma ba za ka ci ba. Shiru kawai Rahab ɗin yayi yana dafe da kumatun sai yana kallon ɗan uwan nasa yana mamakin faruwar al'amarin. Suna tsaye har aka gama karyawa, uncle ya ɗora su a mota dukkaninsu, Ram ne, Lab, Munira da Zulaiha, ya ja mota suka nufi school nasu. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ninna tun asuba ta farka, da sauri ta yi brush, ta sanya ɗaya daga cikin kayan da Abraham ya sai mata. Dogon riga ne mai bai isa har gwiwa ba, sai hulan sanyi da ta saka. Fitowa ta yi cikin murna ta fara aikinta, wato share-share da goge-goge, har tsakiyar gida ta goge tiles duka, ta share ko ina. Wanke-wanken da ke kicin ne duka ta bi ta tattara ta wanke su tas. Ɗaki ta shiga ta yi wanka, uniform ɗinta ta sanya, skirt ne navy blue sai riga mai dogon hannu, stocking ta rinƙa yi a cikin skirt ɗinta. Hannu ta saka ta ɗau necktie nata ta sanya, blue ne, da yake ta san yadda ma ake naɗa necktie ɗin. Abun nata dama papanta ya koya mata kuma ya nuna mata yadda ake makalawa. Socks ta sanya fari, sai boot nata shi ma navy blue. Empty jakanta navy blue shi ma ta ɗauka, amma babu takardu a ciki. Kulanta da ke gefe ta ɗauka ta sanya a jakanta. Baren nata ta kafa a kai, dama gashinta a tunkushe yake, bata warware shi ba. Agogo ta kalla, ƙarfe 7 daidai PM. Ta fito a ɗakin, taku take a hankali, tana ji tana wani irin cika. Ta sanya kayan uniform nata. Tana isa falon, gabaki ɗayansu suka bi ta da kallon mamaki, ganin wani irin azababben kyau da ta yi, kamar ma dan ita ma aka yi uniform ɗin. Jennifer turnuƙe fuska ta yi cikin hasada. Abraham kam kamar ma ya taso ya rungumo ta haka yake ji, ko zai ji sanyi a cikin ransa. Tsungunawa ta yi akan gwiwarta tana gaida Daddy da ke zaune akan dining. Amsawa yi, sai kuma ma ta gaida Abraham, ya amsa da sauri-sauri. Haka ma Sara ta amsa babu walwala, saɓanin Momi da Janifa da suka ƙi ko amsa mata sallama ma, ballantana har ma su karɓi gaisuwanta. Kallon ta Daddy yayi, "Daughter, gashi yau dai zaki fara zuwa makaranta. Abin da nake so na faɗa miki shine, kin ga makaranta da zaki je ba irin na ƙauye ba ne. Wannan makaranta ne na birni, sannan musulmi ne da Kiristoci. Babu ruwanku da yaran Hausawa. Kar na ji, kar na gani, ki kuskura na ji labarin na ganki da yaran Hausa. Hausan nan ko, to sai na cire ki, kuma ma ban da ƙawayen banza. Ki abun da ya kai ki, kin ji ko? Na raba ki da yaran Hausawa, ina faɗa miki." Dukar da kai ta yi sosai. "I promise you that ba za ka same ni da saɓanin hakan ba. Okay daughter, ni zan fita, ga Abraham zai kai ku school. Na ba shi kuɗin da za a yi cajin ku." "Thank you, da. Thank you, Dad." "You are welcome, daughter." Ya ce yana miƙewa tsaye, ya saɓe jakan da ke zaune akan kujera ya bar falo. Kallonta Abraham yayi, "Beauty, ki je kicin ki ebo abinci, time na gudu ko?" Miƙewa ta yi da sauri-sauri, mom ta daka mata wata uwar tsawa. "Koma ki zauna, ‘yar iska ba ƙauya. Babu inda zaki, duk rawan kafar ki yau ba za ki je school ɗin nan ba." Nuna Jennifer ta yi, "Ke Jennifer, tashi, brother ya kai ku school, ku yi kar ku yi latti." Kallonta Abraham yayi, "Haba mamma, ya haka? Baki ji ya ce na kai ta school ba?" "Na ji, ni kuma na ce ba za ta ba. Kuma wallahi ka kuskura ka sanar da mahaifinka sai na saba maka." Jin abin da mamma ta ce ya sa ni na sake kuka da ƙarfi. Shikenan murnar ta zai koma ciki, shikenan ita bata da walwala a rayuwarta, shikenan babu inda za ta raba ta ji daɗi a duniya. Kuka na take, amma ko tausayi babu. Haka mamma ta sa Abraham ɗaukar Jenifa zuwa school. Sara ma makaranta abunta ta tafi. Mom yau ko aiki ma bata je ba. Dole ta sa na komawa ɗaki ta kife kanta tana kuka sosai bil haƙƙi. Ko karyawa bata samu ta yi ba, haka ta yi ta zama a ɗakin. Shi ma Abraham da sauri ya je ya aje Jenifa. A tunaninsa mom ta tafi hospital, amma me yana zuwa ya ga mamma zaune a falo. Haka ya sake komawa da baya ya bar gidan kawai hankalinsa kwance. Har azahar Ninna na zaune a ɗakinta tana kuka, ko kayan makarantar ma bata cire ba. Dad da ke wajen aiki ne Abraham ya je ya samu ya sanar da shi abubuwan da ke faruwa. Sosai ya jiransa ya ɓaci matuƙa. Bai taɓa zaton yawan amsa ma mom buƙatunta babu musu ba. Bai taɓa tunanin cewa abun da zai je biyo baya ba kenan.
Kuma bai taɓa tunanin cewa za ta fassara a domin yana amsa mata buƙatunta babu wani gardama ko kuma wani ja'in ja zai zama ta kalla a ranta ko kuma ta ji a ranta kamar tana jin tsoron shi, kamar yana jin tsoron ta ba ne. A fusace ya nufo gida cikin ɓacin rai. Lab kan suna isa makaranta haka yayi ta bin makarantar da ido, rabon sama da zuwa school tun komawar Muzammil Barak. Suna isa makaranta dama shi ke zaune a baya da su Munira, Rahab na gaba tare da Muzammil ɗin. Yana parking ɗin suka sassauka. Hannun Rahab Muzammil ya kama suka nufi ofis ɗin principal. Yayin da su Lab suka shiga ajujuwansu. Lab na shiga aji wajen da Rab ya fi zama, wato bencin gaba, a gun ya zauna tare da fifito da takardun Rab ɗin, ganin ma maths teacher nasu ya shigo cikin aji. Ta ɓangaren Rab kam suna shiga ofis ɗin Muzammil ya ba da sanarwa akan so yake a canza ma Lab ɗin aji, a cire shi daga B class, sannan su saka masa ido duk lokacin da ake lesson baya aji a kira shi, kuma a tabbatar ana binciken littattafansa, ya yi rubutu ko a'a. Duk abin da aka kama shi da laifi a faɗa masa, ba sai an ma hukunta shi a makaranta ba. ₦20,000 ya baiwa discipline master nasu akan Lahab ɗin ya kula masa da shi. Zainab zaman extra lesson da hadda da sauran abubuwa dai da suka kamata. In ya zo tun safe sai 5 na yamma zai koma gida, wannan ka'ida ne aka ba da. In kuma ya kuskura yayi ba haka ba, a kira shi a faɗa masa. Rab kan hawaye ne kawai yake bin kumatunsa lokacin da discipline master ya tasa ƙeyarsa zuwa B class. Muzammil na komawa gida zama ya karya suna hira shi da Addaiya a falo, don matarsa ta tafi gidansu da yaransa, babu kowa a gida sai su Umma, su ma suna ɗaki. Ji su kai ana kwala sallama a bakin ƙofar falo. Addaiya ce ta amsa, duk da ta gane masu muryan amma bata nuna ma ta gane su ba, sai ma tambayar su da take akan su wane ne su shigo. Muzammil kan miƙe waye da sauri ya bar falo, aiko suna shigowa suka soma gaida Addaiya. Ya mutsa fuska ta yi ta amsa babu yabo ba fallasa. "Lafiya kuwa? 'Yan duniya, ya na ganku a nan?" Nabil ne ya bata amsa, "Lafiya Addaiya, mun zo wajen Lab ne. Da safe bai fito ba, bai fita jogging ba. Gashi ma wayar sama mun yi ta kira ma ba a ɗagawa da safen nan." "Ok, to ku shiga ɗakin su. Na sa ku duba. Ku shiga ɗakin nasu ku duba. Tema ma yana aikin nasa, wato bacci." Miƙewa suka yi suka nufi ɗakin su Lab ɗin, suna shiga suka ga babu kowa a ɗakin. Toilet Adewale ya nufa, hannu ya sa zai yi knocking, kawai ya ga toilet ɗin ya buɗu. Tsaki ya ja, "Wallahi Nabil ba kowa a ɗakin nan. Sai Allah ma ya sani ina ya shiga kuma tun safe." Juya suka yi za su fita ɗakin, sai kuma suka ja da baya ganin Muzammil tsaye a harɗe da hannayensa a bakin ƙofa. Ai da sauri dukkaninsu suka tsuguna suna gaida shi. Ɗaga musu hannuwa yayi ba tare da yayi magana ba, ya musu nuni da hannunsa akan su biyo shi baya. Fita yayi a ɗakin suna bin sa a baya sai da suka zo har falo, sai kuma ya tsaya tunawa ma da ya karfa ya fita da su kamfan su arce a ɗari, don halin su ne da ka gansu daga su har abokin nasu Lab gudu ba abun kunya ba ne a gare su, duk da ma sun zama samari. Ƙofar da ke falon ya tura su wanda zai kai su har garden, suna dai bin sa a baya har garden, yayin da ransu in yayi dubu ya ɓaci, wato Lab ya san kwanan zancen amma ma bai sanar da su ba boss ya dawo su shiga taitayin su, amma saboda mugunta wato shine musu shiru su ma a ci ubansu ko bare ma Nabil ya sha ya shaƙa sosai. Zama yayi akan ɗaya daga cikin kujerun, ga baki ɗayansu ya saka su down, kallon su yayi, "Me ya hana ku zuwa makaranta?" "Uncle, mun zo duba Lab ne fa ko lafiya, yau ba mu gan shi ba da asuba. Dama in muka duba shi sai mu wuce school." "Ok, dama kun daina sa uniform ne in za ku je makaranta?" "A uncle, dama in mun zo mun duba shi sai mu koma mu sa ne." "Maƙaryata," ya ce yana ɗaukan bel nashi da ke gefe ya zuba wa Adewale da ƙarfe da ƙarfi. Kafin ma Nabil ɗin ya ruga shi ma aka zuba masa. Aiko zurawa suka yi a guje yana bin su abinka da soja. Tuni ya shawo kansu ya soma maka su yana sa su tsallen kwaɗo daga bakin gate har garden. Haka ya sa su a gaba suna yi yana bin su a baya, aƙalla sai da suka yi kusan awanni 2 yana gana musu azaba, har ya kai ma ba sa iya, suna farawa suke zubewa ƙafafuwa suna yin tsami. Ƙafafuwansu ya yi tsami sai kuka suke katti da su. Nabil kan ma har kuka ya fara ga hasken ƙafafuwan Muzammil ya bar su, haɗe ma da musu kyakkyawan kashedi akan wallahi gobe idan ya je makaranta ji labarin ba su je ba, ko suka je suka tafi, ko kuma suka gudu, ko suka tafi suka je suka haɗa ghetto, ko ya gansu tare da Lab sai jikinsu ya gaya musu. Babu su babu haɗuwa da Lab sai an dawo makaranta. Sun ji abin da ya faɗa suka tabbatar sun yarda. Su dai amsa masa kawai suke da eh kawai, saboda sun san cewa za su ci ubansu. Nuni ya musu da wasu akan su wuce.
Wallahi haka suke tafiya a hankali, ƙafafuwa duk sun bi sun mutu. Kafin su isa gate ma sai da suka huta a baranda, suna fita ma sai da suka huta a kwalbet na ƙofar gida. Kallo Adewale Nabil yayi, wallahi Adewale, ka ji na rantse? Wallahi Adewale, daga yau ba zan ƙara yarda Muzammil da ke ni ba. Dama ina rage masa ne albarkacin Malab, amma tunda dai ya ce baya buƙatar muna haɗuwa da ƙaninsa, wallahi daga yau na rabu da Lab, kuma ma makarantar ne ma ba zan je ba. Eh, duk abin da ya ga dama ma ya yi. Haba Nabil, kar fa ka manta fa, yanda zai iya dukan Lab haka zai iya dukan mu. Menene innarka da Mubina ba sa mana, eh? Menene innarka da Mubina ba sa ma Lab? Har da zagi, amma kaga ya nuna ɓacin ransa. ‘Yar uwarka da shekaru 2 ta girmi Lab, amma bai taɓa tanka mata ba. Sau nawa dan nawa na zagin ku lokacin da muke yara ma, sau nawa ma yana dukan ku a kaina in kuka shigo gidanmu, amma na tabbata Lab bai taɓa cewa zai rabu da ni ba. Haba Nabil, ya za a yi ka faɗi wannan magana? Kai kaga za ka iya, ni dai na ce ma ba zan iya ba. Dukan mun nan muna son zuwa school, amma saboda Lab ba zai je ba, haka za mu ƙi zuwa duk saboda shi. Shi ne ma yau shi za shi makaranta, mu kuma mun zo mu ji lafiya ma ba mu gan shi ba. Wani banza yayansa ya mana irin wannan duka. Lab ɗin ubana ne da zaka ce wani sai na zauna da shi? Wallahi ba zan sake zama da shi ba. Kwara ma ka sani. Shiru kawai Adewale ya yi, don ma ya san wannan surutu da Nabil ɗin ke yi duk cikin zafin ciwo ne da haushi da dukan da aka masa. Amma yana wuce iyaka yana mantawa shikenan, ya tabbata wallahi ba don albarkacin Lab ba, ya san da sun daɗe ma da rabuwa da shi, ko ma don yadda ma Nabil ɗin ke nuna masa ma bambancin addini wasu lokutan. Amma Lab babu ruwansa ma da nuna fifiko, gashi bai da zuciya san ma ko ya yi fushi ma da abu zai wuce. Daga abun ya wuce shikenan zai dawo a koma kamar ma ba a taɓa fushi ba. Wucewa suka yi direct gidan su Nabil ɗin, don ƙofar nan tasu sai an gasa ta, ƙafar nan tasu sai an gasa sa, kaji ne wai ƙofan su. Gashi Adewale baya son komawa gida, iyayensa ma na hanya kar su dawo su ga ƙafar su, ya san ma ba ƙaramin bala'i za a buga ba. Da babansa ya ga maganan nan ko ya san maganan nan, wallahi ba za a yi zaman lafiya ba. Tunda suka nufo ƙofar gidan su Nabil ɗin, ran Adewale ya ƙara ɓaci ganin Mubina tsaye da wani saurayi suna hira a dakalin ƙofar gidan nasu. Lab kan zama yayi a class kamar ma Rab, dama shi akwai ƙwaƙwalwa sosai, rashin karatu ne ke damunsa da wasa ga rashin mai da hankali, amma Rab ba zai nuna masa ilimi ko fahimtar abu ba sai dai in bai sanya kansa ba. Sosai yau ya mai da hankalinsa, ana rubutu yana yi, ana karatu yana tambayar questions kamar dai yadda dai dan uwan nasa ke yi. Ta ɓangaren Rab, ya rasa ma me ke masa daɗi, abokan zamansa da ke a class babu ma a class babu su a nan, gashi discipline da ya tasa shi a gaba, duk waigawarsa sai ya gan shi zaune a bakin window akan kujera yana kallon sa. Kwata-kwata ya rasa me ke masa daɗi, ga yunwa da ke damun cikin shi. Misalin ƙarfe 10 daidai aka buga break. Miƙewa Lab ɗin ya yi fita ajin. Magana abokan Rab ɗin ke masa ya yi musu banza ya fita abinsa. Cafe ya shiga ya yi odan abinci a take away. Ya sai nashi na daban. Fita ya yi nufi B class. Ram ne zaune ya ƙura wa wayarsa da ke hannunsa ido, ga dukkanin alama dai waya ya yi da wani. Dafa shi Lab ɗin yi da sauri ya buge hannun nasa, duk da dai bai ɗago ya ga waye ba, amma ya san tabbas Lab ne. Haba Lab, yana ka zo ka zauna a aji baka fita break ba? Ko so kake ma yunwa ya ramar da kai ne a banzan bazara, eh, fi sabilillahi. Lab ɗin ya ce ma Rab ɗin cikin zolaya. Kallonsa kawai Rab ɗin ya amma bai ce masa komai bai ci gaba da danna wayansa. Buɗe laidan Lab ɗin ya zaro take away ya aje a kan loka. Ga abinci ka ci don Allah, wallahi yau dai wuni za ka yi har yamma, in ma baka ci ba jikinka ne wallahi zai gaya maka, saboda jiki kan magayi ne. Ga wannan, ya ce yana miƙa masa ₦500. Kin karɓa Rab ɗin ya yi masa banza. Aje masa kuɗin Lab ɗin ya yi. Ga shi ka ci abincin rana. Yana magana yana fita a ajin yana dariya. Misalin ƙarfe 1:30 aka tada su sallan azahar. Labi ya haɗu da Rab a masallaci amma bai ce masa komai ba. Suna idar da sallah suka koma aji. Sai ƙarfe 3 cif aka tada su, Muzammil ne ya zo ya ɗauke su. Dama Rab kama bai ma fita ajin ba dan ya san yini zai yi har yamma yana hango su suka shiga mota suka tafi. Ƙarfe 4 daidai. Yana hango su suka shiga mota suka tafi. Ƙarfe 4 daidai suka shiga extra lesson. Ana waya ɗaya.
5 suka tafi masallaci, har da ma ba shi ya dawo gida ba sai kusan ƙarfe 5 da mintuna 40 bayan sun tashi daga hadda. Dad kam daga wajen aiki gida ya nufa, lokacin mamma na ɗakin ta, ransa a ɓace buɗe ƙofar falon ya shiga, ganin babu kowa a falon ya nufi ɗakin Ninna ya tura ya shiga. Har a lokacin zaune take da uniform a jikinta, ta yi kuka har ta ji babu daɗi, gashi daren jiya ma ba ta yi bacci ba kuma ba ta ci komai ba. Kanta ciwo yake mata, girgiza kai yayi kira ta. "My daughter." Da sauri ta ɗaga kanta tana kallon Dad, sai kuma ta fashe da kuka. Tare da durƙusawa, dama kuma a zaune take. "Daughter, menene? In maganar zuwa makaranta ne, ki kwantar da hankalinki, gobe goben nan zaki tafi makaranta, da kaina zan kai ki, ki yi shiru, kar ki sawa kanki wani cutan kuma, kin ji?" Cikin kuka ta miƙe da sauri ta zo ta rungumo Dad ɗin tana kuka. Haka kawai yau take jin kewan iyayenta, da a ce tana da iyayenta a raye ba za a mata yankan ƙauna irin na yau ba. Haba fi sabilillahi, ta gama shiryawa a hana ta zuwa makaranta babu dalili? Haba daughter, ki kwantar da hankalinki, ya ce na bubbuga bayanta alamar rarrashi. Sake shi ta koma bakin gado ta zauna tana dafe da kanta don wallahi ciwo yake mata sosai. "Daughter, kin ci abinci kuwa?" Girgiza kai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Fita Dad ɗin ya ɗakin yana ƙwalawa Peace kira, da sauri ta fito tana gaida shi. Ba tare da ya amsa ba ya ce ta kai ma na abinci ɗaki. Juyawa ta ta koma kicin ɗin, shi ma ɗakin ya koma ya lallaɓa ta, ta tashi ta shiga ta yi wanka. Yana fita bayan ta fito toilet ɗin, ta ɗauki abinci da Peace ta kawo mata ta ci. Kaɗan ta baiwa kulenta, sauran ta sanya a cikinta. Ta koma kan gado ta kwanta don tana jin yau kan ma ba za ta iya aikin komai ba a gidan. Dad ya je ya samu mamma, sai ya nuna mata haukansa tare da mata warning akan wallahi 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 ta kiyaye kanta akan Nena. Jenifa ma sosai ya zazzage ta ba kaɗan ba. Wannan abu shi ya ƙara mamma tsananin na ba kaɗan ba. Ta ji a ranta za ta iya aikata komai akan yarinyar nan. Dare kwata-kwata kwanaki nawa ne da zuwan ta gida har za ta shiga tsakankaninta da mijinta? Wace ce ita? Wallahi sai ta nuna mata iyakanta. Har dare na bata fito ba. Abincin ma a ɗaki aka kai mata amma bata ci ba saboda nama ne da aka saka a ciki. Sai kulenta ta baiwa, gashi 'yan gidan ma har yanzu ba su fahimci ba ta cin nama ba. Ko ya za ta yi ta fahimtar da su, oho. Lab tun da ya dawo makaranta bai fita ba ko ina. To wannan kenan, kar ku manta kuna sauraron littafin Alƙawarin Masoya wanda ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim. Wannan ne Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi. Ɓangaren Lab, Lahab tun da ya dawo makaranta bai fita ko ina ba, gudun ma kar a zarge shi ne Lahab ɗin. Don Rahab dai baya yawo, daga masallaci sai gida ko makaranta. Hakan ya sa ma ya zama yake zaman gida sosai, yake kula a ɗakin su. Yana ta bitan littattafai gudun ma kar a zo a samu matsala a gane ba shi ba ne. A haka Rabi ya dawo gida, goshi magariba ya same shi. Yana turo ƙofar ɗakin kawai ya zube akan katifarsa yana mai da numfarfashi don wallahi wahala kam yau ya sha. Wuni cir a makaranta ba lafiya ba ne. Sai da ya jima ma a kwance har an fara kiran sallar magariba kafin ya shiga wanka, daidai ya fito ma har Lab ɗin ya sanya jallabiyansa ya tafi masallaci. Da sauri ya sanya kaya ya bi bayansa. Ana idar da sallah suna fitowa masallaci suka kicibus da ya Jafar, wato yayan Uncle Muzammil ɗin ƙanin Abbo. Gaisa suka yi sosai, yana ta yabon Lahab ɗin. A tunaninsa Rahab ne, dan yanzu kan Rahab kan ko Musa mutane ma ba sa yi, amma maida shi Lab ɗin yayi ƙarfi da yaji. Kai, ni ma fa bana gane mutanen nan tagwayen nan kai. Gida suka shiga aka zauna cin abinci ana hira gwanin ban sha'awa. Ana kiran sallan isha gaba ɗayansu suka nufi masallaci domin sallan isha. Tunda aka idar da sallah aka duba ba a ga Rahab ba, amma tabbas tare da shi aka idar da sallah, amma an neme shi ba a gan shi ba. Sosai ran uncle ya ɓaci don shi a tunaninsa Lab ne ya tafi yawo. Shi ma Lab ya dawo ya damu don ya san Rahab ɗin baya yawon rana ma bare ma na dare. Gida suka shiga, Muzammil sai masifa yake yana kwatanta irin dukan da zai masa in ya dawo. Shi dai Lab dai na zaune yana bitan Alkur'ani a gefe, zuciyarsa a tsinke. Ya Jafar karan kansa wannan tashin hankalin bai bari ya tafi ba. Har ƙarfe 9 na dare shiru shiru, babu Rahab babu labarinsa. Gashi sun kasa zaune sun kasa tsaye. Bare ma Lab ya fi kowa shiga tashin hankali. Kiran waya aka fara kira gida gida ana neman Rahab ko ya zo, amma shiru. A take Anwar ya fita neman sa har gidan su Nabil ya je, lokacin ma yana kwance kafa babu lafiya. A nan ne ma suka ce ba su gan shi ba, rabonsu da Lab tun jiya. Yau ma da suka je dubo shi raban duka suka samu. Jin hakan yasa bai ma je gidan su Adewale ba.
Uncle Muzammil ne zaune akan kujera, ya harɗe kafansa, hannunsa riƙe da bel, jira kawai yake ya ga lab ɗin jikinsa ya gaya masa, don shi ya fi ta'allaka al'amarin akan ma gudu lab ɗin ya don ma ya ga yana takura masa ko kuma wajen shashancin su ya tafi. Ji suka yi an turo ƙofar cikin sallama, miƙewa suka yi suna amsawa har suna haɗa baki. Mami ce ta fara shigowa, sai Rab da ke binta a baya, yayin da mijinta ke jiran a masa iso. Da sauri Muzammil ɗin ya miƙe, cikin zafin rai yake nuna Rab. "Yau za ka san ka saka kafa ka bar gidan nan. Lab, wato gidan uwarka ka je ko? To yau babu mai hana ni dukanka a gidan nan, ko a gabanta ne sai na buge ka." Kallon uku saura mami ta masa, don dama tun usuli ba sa shiri da Muzammil. Tun suna yara lokacin tana matar babansa. "Don Allah dakata mini malam. Akan me zaka dakar min ɗa? Bai ji ba bai gani ba. Ai ko abu ya ma albarkacin ido na zaka sassauta masa. Sai na tafi bare ma a gabana har ma kake ikirarin ko ina gani? Ai ko babu komai dai zaka bari sai na tafi, ko ma menene sai ka mishi. Ok, iko zaki gwada mana akan yaranki Maryam? Kin san kina son su ne kika tafi kika bar su? Kin san kina son su kika tafi ka bar mu da su? Na nuna iko, kaji? Tunda ni na haifi abuna, babu wanda ya haifa mini. Ko duk abin da kake musu na taɓa saka baki a ciki? Duk abin da kake musu ka taɓa jin bakina? Ina tambayar ka, na ce na taɓa saka bakina? Saboda na san kana yi ne akan gyara lab, akan gyara lab. Amma ta yaya za ka kama Rab kana azabtar da shi a banza da sunan lab? Wannan adalci ne na ce? Na ce wannan adalci ne? Da ba zan nuna iko na na uwa ba, sai na zuba ido ka buge shi akan abin da ba laifinsa ba ne? Da sauri Abu ya dakatar da cece kucin ganin Muzammil na son bata amsa. "Kai Muzammil, wallahi ka kuskura na ji ka ce wani abu sai na nuna maka ɓacin raina." Sai kuma ya kalli Mami, "Maryam, ba mu gane zancen nan ba, ki mana yadda za mu fahimta. Mai lab ɗin ya je ya ce miki?" Kallon lab ta yi da ke sanye da jallabiya yana tsaye a gefe, sai fiki-fiki yake da idanuwa. Ya ba ta tausayi sosai, abunka da ɗan uwa da kuma ɗa da mahaifiyarsa. Don ta san yau Allah ne kaɗai zai ƙwace shi a hannun Muzammil. Lallai kan asiri ya tonu kenan. To duka duka anan za mu dakata, sai mu haɗa littafi na 10 wanda tare suke da na taran don jin yadda za ta kasance.